Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 26 ga watan 4 2024. Zan nuna muku yadda ake trading da price action. So yau gashi nan shi ma yau forex nake so yi. Na ga muku gaba ɗaya wannan satin za ku ga ina jin tun Monday forex nake yi. So gashi nan yanzu ma forex zan yi. Zan duba analysis, zan duba yanayin yadda kasuwa take, zan duba chart, zan duba news, zan duba komai yadda ya kamata in samu pair, in na samu in shiga kasuwa. Amma ka gane cewar trader ba lallai ne kullum sai ka yi trading ba fa. Idan ban samu chance ba, ba dole ne in trading ba. In ban samu setup mai kyau ba. Idan da news a kasuwa kuma ban samu setup mai kyau ba, sai in haƙura kawai. Sai in haƙura, ba lallai ne in ce lallai sai na yi trading kullum ba. Wajen kwana 4 yau duk kullum sai na samu riba. To dan yau ban trading ba sai me? So haka za ka yi setting up ɗin mind ɗinka. Za ka ga kullum kana cikin profit, za ka rinƙi samun riba a kasuwa, za ka rinƙi samun gajiyar kasuwa. Ka cire greediness cewar dole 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 sai ka yi trading kullum. Idan baka samu setup ba sai ka haƙura. So bari mu je mu duba news farko dai mu gani. Kun san na fi duba investing.com. Sannan ina duba Finviz kuma. Shi ma in ga wane currency ne mai ƙarfi. In ga wane currency ne ke da volume a Finviz. Invest mostly za ka ga ranar Juma'a fa akwai news da yawa. Ranar Juma'a akwai news da yawa. Yawwa. So ga shi nan kun gani ƙarfe 1, kun ga news. Kun gani ƙarfe 1, kun ga USD, kun ga USD, kun ga, ok, 1:30 ne, ƙarfe 1:30. Akwai news USD, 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 duk 1:30 ne. Sai ƙarfe wajen 3 kenan. Gaba ɗaya yau akwai news da yawa yau. Ga ƙarfe 1 nan duk ƙarfe 3 ne. Akwai news a ƙarfe 1 da akwai news a ƙarfe 3. So waɗannan duk ba ruwanmu da su, dare ne. So to kun ga dai muna da news. To bari mu duba idan mun samu chance ɗin da za mu yi trading ɗinmu. Saboda 1:30 akwai news, sai mu yi mu samu 'yar riba mu mu fita. In kuma babu chance sai mu haƙura. So sai mu je Finviz kuma mu duba a forex mu ga wanne ne muke da yau. Gaba ɗaya nan flat ne. Gaba ɗayan kasuwar JPY ne kawai yake downtrend. JPY. Amma duk sauran flat ne a ranging suke. Most of the major currencies a ranging suke. So ga dai JPY, AUD JPY, bari mu gani. AUD JPY, bari mu dubo shi. AUD. Ga shi nan AUD JPY. Yes, so bari mu gana. Ga wani guri nan. Yes, ina jin kamar an ɗan yi news ne. Nan ga wani market ya yo ƙasa nan sosai. Wannan ya kusa ƙarewa ma. So bari mu canza wani. So ga wani nan, bari mu ga mai JPY ɗin nan. Shi ma duk kusan tafiyarsu ɗaya. Ina jin JPY ɗin nan ko news ne, bari mu ga. Ina jin news ne ya sa shi wannan tafiyar. Mun gani news ne, haba. News ne aka yi shi 8 hours tun dare kenan. Ok, ƙarfe 7.
News ne aka yi shi ƙarfe 4. A'a, ƙarfe 7:30. So kuma bai nuna wani strong news ba. Anyway dai bari mu nemi ga USD JPY. Mun gani USD JPY, Euro JPY. A 4 hours, bari mu ga a daily. Daily yana strong uptrend. 4 hours ma. So bari mu, ga wani nan GBP CHF. Ga shi nan a 4 hours. Bari mu ga a daily. Mun yi breaking engulfing zone. Sannan mun samu pullback daga two deviation, amma ya yi trending. Ya kamata sellers su shiga after breaking na wannan 20 EMA ɗin. Bari mu ga 1 hour. 1 hour kuma consolidating ne a 1 hour. A 1 hour consolidation area ne. Yes, a 1 hour consolidation ne. So mu ɗan bari mu canza wani dai mu ga CADJPY. CADJPY. GBP JPY CHF JPY. JPY, JPY. So wannan AUD JPY ya kamata ba dai mu nema. Zai ɗan fi mana daɗin trade saboda AUD ɗin nan ya ɗan fara yin sama. Duk da JPY yana ƙasa, AUD ya ɗan fara ƙoƙarin yin trending. So kaga AUD JPY ka gani, so kaga yana nema yayi ƙasa. Yana so yayi ƙasa. A daily kuma ya yi candle babba. A 4 hours ya yi exhaustion candle. Bari mu gani. Yes. 4 hours exhaustion candle ne. Very nice exhaustion candle a 4 hours. Sannan a 1 hour bari mu gani. Bari wannan candle ɗin ya ƙare mu ga. So wannan candle ɗin ya ƙare sai mu sami entry point, saboda in ka duba trend ɗin uptrend ne, amma it was very very long time. So ya kamata market ya reverse ana. Shi kuma a daily in ka duba shi ma ya riga ya yi exhaustion candle, ya yi nisa da yawa.
Daily ya yi nisa da yawa, dole zai yi ƙasa. Wannan candle ɗin ƙasa zai sosai. Yes, wannan candle ƙasa zai sosai, duk da muna da momentum, ƙasa zai sosai. Amma dai zamu dole fa sai wannan candle ɗin ya ƙare in dai muna so mu samu good entry, good market, sai wannan candle ɗin ya ƙare gaskiya. Bari mu canza wani, gara ma mu samu su gani ranging market ne. Bari mu gani a daily me yake cewa. Daily ya yi gap down, sai ya ɗan yi sama, gap down ya sama, gap down ya sama a daily. A 4 hours shi ma gashi nan ya to da momentum. A 1 hour mun yi breaking flat EMAs. Bari dai mu sake dubawa. Kun san ita matsalar kasuwan nan, kar ka sake ka shiga trading baka tabbatar da me kake yi ba. Wallahi kana shiga trading kai shirme, ka shiga trading ka yi trapping ɗin kanka, ko fita kai kaga za ka fita da loss ne. So kaga you have to be very careful, ka tsaya kai taka tsantsan. So nan ga wani guri nan, ina jin nan consolidation ne. Nan market zai yi evening star. Yes, nan ga ta evening star ɗin, amma consolidation ce. Ban sani ba ko za ta yi unfolding. So za mu jira wannan mu sami entry point. Za mu jira mu sami entry point a nan, ko mu advanced SNR technique. Mu bari market ya zo nan wajen, somewhere here. Sorry, ba za mu yi saurin shiga ba sai mun samu market ya zo nan wajen. Aha, so muka ga rejection saboda nan consolidation area ce. Wannan pattern, wannan evening star za ta iya kin yin unfolding, ka gani? So wannan candle mu bari yayi sama sosai. Idan Allah ya sa yayi sama sosai, sai mu samu entry point nan, saboda next candle kuma sai ya dawo da mu. Kun san ba binary muke ba, forex ne, so we have to be very careful. Za mu bari wannan candle tunda a consolidation area muke, ka gani, flat EMAs. So ba dole ne wannan pattern ɗin ya unfolding ba. Kuka duba tun anan, morning star ba ta unfolding ba, engulfing bai unfolding ba, nan evening star ce, so ba dole ne ta unfolding ba. So amma kuma wannan lower time frame ne, lower time frame ne. So kaga is risky ka tafi da trading da shi. Idan ya ƙi unfolding, kaga ba zai baka riba yadda ya kamata ba. Idan ya ƙi yin unfolding, tunda iya nan zai tsaya, ribar ka ba ta kai yadda kake so ba. So amma idan ka bari ya zo nan ɗin, sai kai trading. So next candle idan ya dawo ƙasa, so zai iya maka dogon candle. Yawwa, saboda in ka duba a daily ɗin, gashi nan mun samu gap down a daidai, mun samu 3 white soldiers, mun samu gap down. Sannan akwai probability market zai yi a evening star a nan saboda flat 200 EMA ɗin nan. Akwai probability market zai dawo wajen 200 EMA. Yes. So bari dai mu jira mu gani, mu sake dubawa. Kun san kana trading, na gaya muku, sai ka rinƙa yin taka tsantsan, ba wai kawai da ka shiga kasuwa. Sometimes za ka sami opportunity da wuri. Yawwa, so ga wani opportunity nan, ga engulfing nan mai kyau a nan. Yes, ga wannan kuma POE ne. Yes, wannan POE ne nan. Ga engulfing, bari mu ga 1 hour. Yes, a 1 hour muna da momentum, duk da market yana so ya ranging a wajen 20 EMA ɗin nan. Bari mu shiga ana. Bari mu ga margin ɗinmu.
So nake margin ɗina ya kai kamar 300, 300. So gashi nan margin ɗina 300, free margin ɗina 1003. Ga loss ɗina na ya fara bani loss na $15. Na gaya muku in kai placing order dole sai ka shiga loss. Yawwa, so gashi na ya bani loss ɗina na $15. So bari ku ga me yasa ne wannan trading ɗin. Duk da nan gurin kamar process of elimination ne, amma me probability market zai dawo wajen 200 after wannan candle ɗin. After wannan candle ɗin, ko da yayi green, next candle zai dawo ya red. Ko da wannan yayi green, next candle zai dawo ya red. So kaga shi yasa na shiga trading, saboda me? In ka duba nan, wannan candle ɗin is very very weak candle. Wannan nan engulfing zone ne nan gurin. Duk wanda ya san engulfing zone, mun yi engulfing zone na ɗalibai. Sannan wannan candle ɗin ya kasa breaking higher high na wannan candle ɗin. Wannan ya kasa, kaga POE kenan, process of elimination. Wannan candle gashi nan kamar hammer candlestick, ya kasa breaking higher high na wannan pin bar ɗin. Sannan nan kana engulfing zone, very strong engulfing zone, gashi nan zone ne mai kyau. Sannan gashi dama already mun samu lower low na sellers ana. So akwai probability ko da wannan candle ɗin zai sama, zai dawo ƙasa. Yawwa, a daily fa kenan. Wannan ina expecting yayi ma yi red candle saboda wannan engulfing zone ɗin lose of momentum. Market yayi losing momentum anan, definitely akwai probability market zai ƙasa anan a two deviation, a one deviation, yes, a one deviation. Duk da ya to da kamar wannan momentum ne, amma tun anan ya samu losing momentum da wannan ya kasa breaking higher high. So sai a 4 hours kuma ina da engulfing mai kyau daga two deviation, very nice engulfing, very very nice engulfing. Sannan me market yana attempting ya breaking 20 EMA tuntuni. Kaga nan ya kawo attempt ɗaya, kaga biyu, kaga uku. So nan after wannan 1, 2, 3 candles, market sai sake kawo attempt zai breaking. Ya taho da me? Ya taho da engulfing ɗinsa mai kyau. So kaga akwai probability mai market zai daɗa yin ƙasa. Sannan a 4 hours, ai a 1 hour shi kuma nan in ka duba muna da strong trend nan. Market ya taho da momentum, red, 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 ka gani? So nan gurin sai dai market retracement ya ci gaba da tafiya. Duk da nan ya kasa breaking lower low na nan, amma attempting ɗin da ya rinki zai breaking 20 EMA, oh, sorry, ba 20 ba, 50 EMA. Wannan flat EMA ne, market ya yi flat na, sorry, EMA ya yi flat na. Sannan mun samu lower low, market ya yi creating new low na, new low. Duk ya wuce nan gurin, ya wuce nan gurin, ka gani? So akwai probability market zai yi ƙasa after wannan candle ɗin. Ko da wannan candle ɗin ko after wannan candle ɗin, market zai ƙasa. Duk da wannan 20 EMA ne ya yi flat. So ranging ɗin da zai yi sai dai retracement, sai market ya ci gaba da tafiya. Amma muka yi dace sai muga kawai market ɗin ya ci gaba da tafiya. Amma dai target ɗin mu zai zo wajen wannan 20 to 50 EMA ɗin. So insha Allah zai ba mu riba a yadda ya kamata. So kun ga ɗan dai ci gaba da tafiya. So akwai probability dai market dai zai yi ƙasa. Sannan a daily in ka duba dai wannan process of elimination shine best signal namu na wannan POE ɗin. Mu ko ya yi red wannan ba ƙaramar riba zai bamu ba. In dai zai yi ƙasa ya ɗan yi red ko kaɗan, za mu samu riba mu yadda muke so. Sannan muna da engulfing zone nan mai kyau ana. Yawwa, sannan idan ka duba ka gani nan major trend down trend ne. Sannan in kai zooming za ka ga wannan flat 200 EMA ne. Yawwa, so market ɗin kuma it was long time. So ya kamata a ce market ya ɗan dawo ƙasa. In yiwo ƙasa ya ba mu riban mu, sannan ba ruwan mu, in sama ma zai yi. Eh, mu dai riban mu muke so. Yawwa, so ko da yaushe kai targeting ɗinka riba ka, ba ruwanka da ina kasuwa zai yi. In dai Allah ya taimake ka gane inda direction ɗin trading ɗinka yayi, ka samu kai trading ɗinka, kai ka gane inda market direction ɗinka yayi, ka samu riba ka, ka fita da fitarka, to ba ruwanka, sai ka fita daga kasuwa. Yawwa, za ku ga trading ɗaya nake yin forex ne, ba na shiga session biyu. Session ɗaya nake yi, da na yi trading ɗina na samu riba ta a ranar shi kenan. Shi kuma in binary option ne ba na wuce uku. Zai wahala ka ga na yi trading biyar. Trading biyar wahala yake bani. A wani, akwai wani bidiyo na da na yi trading biyar, na sha wahala.
Ba na trading biyar. Eh, saboda ba na so binary option, ka san yana da wahala, saboda candle za ka tsaya kana duba, kana reading. Sannan shi ba kan forex bane, higher time frame, kana da enough time da za ka yi reading ɗin candle. Shi ina yana son gaggawa, da wuri za ka yi reading ɗin candle ɗinka haka gane ina direction ɗin market yake, kai trading ɗinka. So ran da na yi trading biyar ɗin nan na sha wuya. So ka gani ba na yin trading biyar, trading uku nake yi ko biyu, wata rana ma ɗaya za ka ga na yi. Wallahi sai in haƙura. Wata ran da na sa dala 30 ne trading ɗaya dubu $25 ta ishe ni, sai in tashi. Yawwa, so kaga shi ma wannan yau Juma'a fa. So yau akwai news, dala 100 kawai za mu yi insha Allah. Inda ya bamu $100, gashi nan ya fara tafiya fa $28, kun gani, gashi nan $30. Idan ya bamu $100 tashi za mu, saboda ba ma so mu rikici news ba kasuwa ta rikici. Kaga jiya ina da na fita daga trading ɗin nan, a candle da na yi trading jiya, bari in nuna muku ku ga yadda kasuwar ta yi jiya. Shi yasa nake cewa ka zama very careful. Bari in nemo wannan pair ne trading jiya. Jiya wannan pair ne trading. Bari in duba shi a YouTube mu ga. A YouTube ga wannan pair ne trading jiya. Na yawwa, jiya GBP AUD ne. So bari ku ga abin da nake so in gaya muku. News ɗin na abin da ya causing jiya. So kaga shi yasa ne maza na trading, duk da kasuwar ba news akan currency da na trading, amma da wannan news ɗin ya appearance sai da ya rikita kasuwa. GBP AUD daily. Daily. Yawwa, so kun ga a wannan candle na trading. A wannan candle na trading. Amma news ɗin nan na zuwa ya canza mai direction. Ka ka'ida banda wannan news ɗin, kaga sai yanzu yake pull back. Banda wannan news ɗin, wannan candle ɗin ne zai yi pull back. Amma news na zuwa ya canza mai direction. Shi yasa yanzu zai maka multibar evening star, amma wannan evening star yayi kamata ya tun jiya. Wallahi news na zuwa ya canza kasuwar direction. Ka gani? So news fa ba shi da direction. Shi yasa it's very very important ka rinke duba news. Bari mu je one hour ku gani. Kun gan shi nan. Kun gan shi, kun ga news din. Kun gan shi jiya? Kun ga news din? A wannan candle din fa na fita daga trading din. Ina jin a wannan candle din wanda ya koma sama. Ko a wannan, okay, sorry, a wannan na 3 white soldiers din na fita. Ya bani riba ta na fita. Ina fita wannan awan na karewa lokacin news na yi kawai market ya canza direction. Kaga wannan strong candle din? Ai news ne. Za ga duk candle nan ba da kai wannan girma. News ne ya affecting din kasuwa. Kawai ta canza mai direction lokaci guda. So abin da ake ta gudu kenan, ko da yaushe kai avoiding din news is very very important. Za ga trading ɗinka ya gyaru. News ne da yawa ke ragargaza mutane account. Wallahi da yawa mutane suna samun matsala account ɗinsu, su blowing na account ɗinsu sakamakon news. Ba sa duba news. You have to be routine. Ka rinƙi zama alert kana duba news trading ɗinka. Kaga yanzu da ke na san da news, in na samu ma dala 100 tashi zan. Kai kyakkyawa 70 ta shigo ma tashi zan. Saboda me? In na sake yanzu muna wajen ƙarfe 12 fa. Muna 12. Ƙarfe 12 yanzu. So idan na bari na ce zan bar trading ɗin ya daɗe, ɗaya, biyu da rabi, kaga nan da awa 1 da minti 20 news ya shigo kasuwa. Market zai canza direction kwata-kwata, zai rikice. Market zai rikice. To saboda haka ka zama alerted. Ka rinƙi samun koya ka samu ka tashi. So haka ake trading. Yawwa, ba wai kawai ka zo kawai ka placing order wai ka ce na sa stop loss ba. Wannan news din yana canza direction at any time, kuma kusan kullum za ka ga akwai news. Akwai news. To kai avoiding ɗin lokacin news, kai trading ɗinka ka tashi. Kaga kwana 5 ɗin nan kullum ina yin trading ina samun riba, amma ina avoiding ɗin news. Ina avoiding ɗin news ba ko da yaushe, gara ka bari ma news ɗin ya ƙare sai ka shiga kasuwa. Duk da wani zubin an yi news ɗin ma sai kaga kasuwar ta zama tana malfunctioning, tana ta shirme. So dai abin da ake so ko da yaushe mutum ya rinƙi kenan. Ka dage ka rinƙi duba. Shi yasa aka ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Idan ba ku sani ba ku tambayi ma abota sani. Shi yasa ake so ka zo ka koya. Yawwa, ka koyi trading, ka daina yin trading da ka koya.
In dai ka iya, to shikenan. Ka gani, wannan duk irin wannan process of elimination ɗin za mu yi shi da ɗalibai insha Allah ba da daɗewa ba, duk za mu shigo shi. Eh, wannan hammer ɗin ma ita ma akwai concept nata, trading concept na wannan hammer ɗin. Eh, za ka ga duk inda ta appearing akwai irin trading ɗin da muke yi. Wannan ga ta nan kamar hammer, in dai ta appearing, reversal trade muke a gurin. Za ka gani inda zan ɗan nemo maka ita, za ka gani. Wannan bullish hammer a tsakiyar trend, ka gani, ka kamar nan a ce hammer ce nan, ka gani, da sai za mu tafi. So akwai concept ɗinta, insha Allah za mu zo shi ma mu tattauna a kansa. So ga dai trading na ya tafi dala 53. Eh, ga shi nan kun gani, $53. So muna nan muna jira, insha Allah dai zai ba mu riba mu da muke so. Kun gani, kun ga yadda ya to da gudu. Kun gani abin da nake gaya muku. Wani zai ce nan process of elimination ne, amma me bai tsaya ya yi analysis yadda ya kamata ba, ya duba me kasuwar. Process of elimination yana samuwa ne sakamakon me? Losing momentum ko bias entry. Yawwa, a nan process of elimination yake faruwa. So gashi nan dai fara yana kaiwa dala 60. Eh, so bari mu dan jira shi insha Allah kafin news ya appearing. In Allah da za mu samu riba mu za mu fita. So bari dan yi pausing kafin lokacin da zai ba mu riba, sai mu zo mu gani me Allah ya ba mu. So bari dan yi pausing zuwa dan anjima kaɗan mu gani. Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, so gashi nan na dawo. Kun ga ya kai mu target ɗinmu. Kun gani, cikin ikon Allah gashi nan target dala 113, gashi nan yana ta tafiya. Kun gani? So haka ake trading, alaji. Ka gani, kun ga yadda ke towa. Kun gani, da 18, dala 118. Kun gani wannan daily, kun ga yadda ya zuke saboda process of elimination, POE, alaji. Wannan kasuwa wallahi sai dai news ya canza mata direction, amma definitely wannan candle din ja zai. Wannan candle din da kake gani red zai yi, sai dai news ya canza mata direction ya green, amma wannan red zai, wannan candle din. Yawwa, sai dai da ke da news yana canza direction din market. Eh, so kun gani, gashi nan dai cikin ikon Allah. Kun gani, na ce muku wannan candle, wannan ya sunan shi, engulfing din, very nice engulfing zai unfolding. Gashi nan ya unfolding. Kun gani, in kuka duba one hour, kun gani, na ce muku sai ya zo wajen wannan 50 EMA. So bari mu fita. Alhamdulillah, mun ci target ɗinmu cikin ikon Allah. Gashi nan za mu fita. Kun ga yau Juma'a, gashi na gaya muku akwai news. So gashi kafin news mun yi trading ɗinmu, mun fita, mun samu riban mu, mun fita da fitan mu. So ka gani, so muna nan dai muna registration. Duk mai bukata, lamba ta 08034673856 ita ce lamba ta. Duk mai bukata sai mu magana, sai in tura masa da tsare-tsaren karatukan ya gani. Idan ya yi masa, sai registration, sai mu fara karatu da shi. So kun ga dai yanda cikin ikon Allah muke ta fama muna samun riba kullum. Eh, kullum kun ga account yadda ke ta haɓaka cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai maybe next week gaskiya zai wahala ku ga ina yin forex trading kuma, saboda na koma. Kun gani, $123, $123. Kun gani, cikin ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Yau trading ɗin ma bai daɗe ba, yau trading ɗin ma bai daɗe ba. A wannan candle ɗin na shiga dai, gashi nan a shi kuma Allah ya taimake na samu riba ta. Ko awa ɗaya ban ba yau. So haka kasuwa take, ko awa ɗaya ban yi ba a cikin wannan candle ɗin. Dududu ina jin wannan trading ɗin da ƙyar in ya fi minti 30, gashi nan ya bani $123, saboda na san me nake yi, na san wani irin analysis nake yi. So kun gani, so duk mai bukata dai, lamba ta 08034673856. Sati mai kamawa za mu koma chart analysis wanda muka saba da yin da masu binary option, saboda zan koma aiki. Kamar yadda nake ga muku, shi forex yana buƙatar time ne. Sakamakon ina hutu, shi yasa kuka gaba ɗaya satin nan forex ne, gaba ɗaya satin nan forex trading ne. So amma an bani da lokaci gaskiya bana forex, binary option nake, saboda shi na gaya muku baya buƙatar time. Amma idan ka iya binary option, ka gama da forex. Forex wasan yara ne. Kun ga yadda nake shiga forex, cin kaca za ka rinƙi mata. Binary option, ku tuna fa, purchasing time da expiration time. A wannan lokacin har za ka iya tsayawa kai analysis har ka samu riba. To ina ga forex? Ba ruwan shi da purchasing time, ba ruwan shi da expiration time. Ayan ka iya binary option, ka gama.
Wallahi ka ga iya binary option ka gama. Switching za ka yi kawai to higher time frame, ka samu riba ka fice. So kun ga gashi nan, cikin ikon Allah dai mun samu riban mu ba tare da wani bata lokaci ba. Mun yi trading ɗinmu, mun samu riba har dala 123 cikin ƙanƙanin lokaci. So duk mai bukata, na gaya muku muna nan muna registration a lamba ta 08034673856. Sannan result ɗin wannan trading ɗin yana nan, zan sa shi a TikTok. Eh, result ɗin zan sa shi a TikTok. Nan kuma gashi nan, duk analysis ɗin na sa muku shi a nan a YouTube channel. Sai ku je can TikTok mai suna Crypto Forex Traders. Amma ina buƙatar da Allah a rinƙi liking, a rinƙi liking, ana sharing, ana comment, especially comment. Eh, ba a comment, ban san dalili ba, mutane ba sa son yin comment. Comment yana taimakawa sosai, na gaya muku, na a gane matsala. Eh, amma sai ga wani kawai yayi liking. Yawa, an kai comment, in kana da wani abu da ya shige ma duhu, sai kai dropping ɗinsa a comment. Wata rana sai ga na je hoshi, sai ga na je hoshi, saboda ni wani abun hankali na ba zai kai ba, hankali na ba zai kai in yi magana a kansa ba. Amma yawan yin comment shi ke sawa yau da gobe, yau da gobe, sai ga ana samun ci gaba, ana yin wasu abubuwa sababbi wanda ya kamata mutane suna ga su rinki ganewa. So amma an yi shiru, sai dai ka kalli bidiyo kai shiru. Ni kaina ba zan gane cewa ma bidiyon yana yi ko baya yi ba. Kullum abin da nake ga muku kenan, ba zan taɓa ganewa cewar bidiyon nan mutane suna jin daɗin sa, suna iya ganewa ma ko ba sa ganewa. Ta comment za ka gane cewar mutane suna gane bidiyon ka, suna jin daɗin bidiyon ka. Kai kuma sai ka ji daɗi, sun yi encouraging ɗinka, ka ci gaba da hazaƙa, kana zazzaƙulo hanyoyi masu sauƙi wanda mutane za su rinƙa yin trading, suna ganewa kasuwa. Sai ka ƙara research, ka expanding knowledge naka kai ma, saboda ka gaggano mutane. Akwai research da nake, gasu nan da yawa da yawa, research da nake yi, zan zo rinƙi implementing ɗin su, rinƙi nunnuna muku a hankali a hankali. Amma me ya kamata a rinƙi appreciation ta hanyar me? Comment. Rinƙi gani a ƙasa ana yin comment, ana sharing, ana liking, sai in gane cewar yes, mutane suna ganewa. Ku gane cewar fa wannan ƙoƙarin da nake, ina so a yi transforming ɗin arewa ne, Hausawa. Ana so a yi transforming ɗin Hausawa a wannan kasuwa, kowa ya zo iya trading kawai. Duk ku bar wata signal, ku bar following ɗin masu signal suna ɓata muku lokaci. Ka zo ka iya trading kawai da kanka, ka tsaya da kafarka. Yawwa, sunan wannan strategy namu Tsaya da Kafarka. Kawai ka tsaya, ka iya, ka tsaya da kafarka kawai. Kawai wani ya je ringi maka tunani wai yana baka signal, tunani ke maka. Ka zo kai tunani da kanka. Allah baka ƙwaƙwalwa, shi ma mutum ne ya je iya, bare kai ma. Maybe ma ka fi shi ƙwaƙwalwa fa, ka tsaya kuma yana bata ma lokaci, yana sa kana losing ɗin kuɗinka. Wallahi maybe ka fi shi fahimta. Maybe da ku zauna a class a yi muku lecture kan trading din, sai ka riga shi fahimta. Amma zo yana mai raina ma hankali, yana ɗauko account ɗin wasu yana posting, yana sa riba wasu. Ka zo kana bin shi yana baka signal, kana losing kuɗinka. Da yawa suna complain, masu bin signal nan suna cewa losing kuɗi suke. Ba shi da wani amfani. Ka zo ka tsaya, ka tsaya da kafa, ka koyi trading kawai. Ka gani, muna so yan arewa su canza, su tashi tsaye, mu daina zama lazy. Lazy, lazy trader ne mai neman signal. Wallahi you are very very lazy in kana neman signal. Ka tsaya ka koyi trading, ka koyi trading. Za ga yan kudu da akwai traders da yawa a kudu, amma mu nan sai dai mu nemi signal. Ai wasting time ne. Ya za ka tsaya kana wani neman signal? Hmm? Yan kudu ga real traders nan da yawa. Hmm? Amma mu nan, mu saboda mu we are lazy, ba ma son karatu, ba ma son bincike. Kawai sai dai ka zauna, muna so mu zama muna cin banza ne kawai. Su wahala fa suka sha. Ka gani, ka zo wanda bai san komai bai rinƙira yana ma hankali, yana karɓe ma kuɗi. Ka gani, sannan mu wannan makaranta ta mu ba mu tsawwala ba. Very very affordable, very cheap, yanda kowa kai karatun da za a baka idan ka shiga makarantar mu, karatun da za a baka, wallahi za ka gane cewar na data ma ka biya. Kai bai ma kai na data ba, especially in ka wuce comment, in ka wuce mentorship, especially in ka wuce mentorship, za ka ga bai ma kai kuɗin data ba. Saboda me? Ana so ka iya din ne, ana so ka iya din ne. Kullum ana ta magana, ana so mutane su iya, su iya trading, su iya trading. In kuɗi muke nema, wallahi mu masu signal ɗin za mu laɓe mu bayar. Wata rana ta ma aiki, wata rana ba ta maka aiki ba. Ko ina busy, zan yi biri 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 in ba da signal kawai, ko taimako aiki ko ka taimako aiki, kawai in tafiya ta. Ka gani, kuma dole duk wata za ku biya subscription. Zan iya caza naira dala 100 duk wata.
So kaga ya kamata, tunda ba signal muke bawa ba, mun tsaya koyawa muke yadda ya kamata. Idan ka zo ka yi registration, ka shiga makarantar mu, ka zama mai hazaka. Idan kuma kana so ka shiga, ka shirya cewar karatu ake yi na kasuwa yadda ya kamata. Eh, karatu muke, ba wasa muke ba. Ba zai yiwu ka shigo yau mai lecture a baka assignment ka ƙi, gobe ka ƙi, jibi ka ƙi, gata ka kai har a gama lecture ma baka taɓa yin assignment ko ɗaya ba, kuma ka ce kana so ka zama successful trader. Ka ce kana so ka zama successful trader, baka taɓa yin assignment ko ƙwaya ɗaya ba. So kaga zai yi wahala. So saboda haka, dan Allah dan annabi, mutane su gane cewar is not a guri da za mu rinƙi yin wasa. Muna zuwa, mu mun zo mu rinƙi karatu ne, sannan mu rinƙi mai trading yadda ya kamata. So duk mai buƙata a sai mun magana, lamba ta 08034673856. Ta WhatsApp za ka yi mun magana. Bari in rubuta lambar saboda mutane da yawa. 08034673856 ita ce lamba ta. Ta WhatsApp za ka yi magana. WhatsApp, ta WhatsApp za ka yi magana. In ka yi magana ta WhatsApp, insha Allah zan maka responding. Yawwa, so duk mai buƙata sai mun magana. So gashi nan dai za mu tashi, alhamdulillahi, mun samu riban yadda ya kamata. Kun gani ga chart nan, sai dai ko zuwa an jima mai biya iya canza direction, amma dai gaskiya akwai probability market da yi ƙasa yadda ya kamata. Process of elimination, mun gani. So a nan zan tsaya insha Allahu. Na gode, sai an jima.